Tawagar ECOWAS ta ƙara komawa Nijar don ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanku da zuwa tashar Kahuhu Arewa TV. Tawagar ECOWAS ta sake komawa Nijar don ganawa da sojoji da suka yi juyin mulki. Tawagar ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta isa birnin Yamai na jamhuriyar Nijar domin ganawa da sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar. Tawagar wadda ke ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban mulkin sojan na Najeriya, Janar Abdulsalami Abubakar, na kuma ɗauke da mai alfarma Sarkin Musulmin ƙasar Muhammad Sa'ad Abubakar tare da wasu jami'an na ECOWAS. Firaministan da sojoji suka naɗa Ali Mohamed Lamine Zeine ya karɓi tawagar a filin jirgin saman Yamai bayan isar ta ƙasar, yayin da rahotanni ke bayyana cewa ana sa ran ta gana da shugaban sojin da ya jagoranci juyin mulkin ƙasar wato Janar Abdurrahmane Tchiani da kuma shugaba Muhammadu Bazoum. Wannan ce ziyara ta biyu da wannan tawaga ta kai Nijar bayan wadda ta kai baya ga shugaban sojin ya ƙi karɓar su. Hafsoshin sun ce sun kammala duk wani shiri da ya dace domin mayar da mulkin farar hula a Nijar. Abin da suke jira kawai shi ne umarni daga shugabannin ƙasashen waɗanda ke ci gaba da ɗaukar matakan diflomasiyya domin ganin an kaucewa ɗaukar matakin soji. A ziyarar da malaman addinin Islama daga Najeriya suka kai a makon jiya ƙarƙashin jagorancin Sheikh Bala Lau, sojojin sun bayyana musu aniyar tattaunawa da ECOWAS da kuma buƙatar ganin an cirewa ƙasar takunkumin karya tattalin arzikin da aka ƙaƙaba wa ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, a tawagar da ECOWAS ta kai Nijar, Abdurrahman Tchiani ya fusata ganin cewa ba shi da lokacinsu. Irin wannan dai fusata dai tana da nasaba da irin yadda suka dinga tofa maganganu cewa za su yaƙe shi. Wannan ce ya nuna musu cewa ba shi da lokacinsu. Amma kuma ko me mai masu kallo da sauraro suke ganin cewa yana da nasaba da ko kuwa 'yan sojojin sun sauko ne ko kuwa sun shirya mayarwa da shugaba Muhammadu Bazoum mulkin shi. Lamarin dai da ya jawo an ƙaƙaba wa Nijar takunkumi na wutar lantarki da kuma karya tattalin arziki. Ina ganin kamar sojojin suna so Nijar ta ci gaba da samun wutar lantarki da kuma sakin masu mara dangane da wannan juyin mulki da aka yi, wanda tuni suka naɗa gwamnoninsu da kuma sabon firaminista. Ko ya matakin zai kasance? A wata sanarwa kuma sojojin sun ce za su riƙe ƙwarya na shekara 3, wanda daga baya za a yi zaɓe wanda za a ba wa kowa 'yanci ya zaɓi wanda yake so. Wasu kuma suna ganin cewa sojoji suna takawa ci gaban ƙasar Nijar ta ɓangaren dimokuraɗiyya birki. Ganin akwai ƙasashe da dama wanda sun bar wannan layi na juyin mulki, amma har gobe ƙasar Nijar suna jeka ka dawo. Za a yi mulkin soja sannan kuma za a dawo farar hula. A wannan lokacin ne muka kawo muku ƙarshen wannan rahoto, sai mun haɗa bidiyon mu na gaba a wannan channel mai albarka na tashar Kahuhu Arewa TV. Ku kasance da mu a kodayaushe domin samun labarurruka masu ma'ana da kuma muhimmanci a kan lokaci.